بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Waɗancan yaran a kore su. Allah, insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a 24 ga watan Jumada Ula, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darasinmu na mako-mako, inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan anguwa mai albarka. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haskaka al'amuranmu. A yau muna cikin Suratun Nur, za mu tashi aya ta 34 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mana kaiwa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka. Ina ganin bari mu tashi Allahu nuru samawati wal ard. Ina ga duk da wajen Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Barakallahu fika. Na'am, Allah ta'ala ya ci gaba ya ce Allahu nuru samawati wal ardi. Allah shine hasken sammai da ƙasai. Ai munawwarahuma, shine mai haskaka su bi shamsi wal qamar, da rana da kuma wata. Kaga anan ya nuna isti'malil ishara kenan. Masalu nurihi kamishkatin, yace misalin wannan hasken kamishkatin, ai fi qalbil mumin, wato a cikin zuciyar mumini, kamishkatin fiha misbah, kaman kwalba ce da fitila ya zamo cikin kwalban, kama a ce irin kwalban na gilas ko ɗakin gilas. Al misbah, wato fitila, fi zujajatin, a cikin kaskon ƙarau, kama a cikin gilas. Hiyal qandil ko kuma qanadil, wato shine a ci balbal. Wal misbah as-siraj, misbah anan fitila, ana nufin wato fitila haske. Ai fatilatul muqada, ai shine fitila wanda ake samun mai kuma ake kunna mata wuta. Wal mishkat at-taqatu ghayra nafiza, ana nufin kwalba ko tafandaki wanda bai tsiyayar da mai. Ai ambubatun fil qanadil, wato wani abu ne da yake wato kama da a ci balbal, shi tafandaki wani abu ne mai dan kurtu haka, sai a zo mai a ciki. Azzujajatu, kaskon karau, ka annaha kaukabun durri, waton ka ce tauraru ne mai huruwan haske, ai mudi, waton tauraru mai tsananin haske, bi kasari dali wa dammiha min ad-dara'i, bi ma'ana ad-daf'u li daf'iha adh-dhalam, saboda ita wannan fitila tana tunkuɗe duhu. Ya idan haske ya zo, kama a ce ja al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ai ma'ana idan haske ya zo dole kuma ƙarya ta kwashe, ba zan idan haske ya zo duhu sai ya kauce, idan gaskiya ya zo dole ƙarya kuma ta kwashe kayanta. Na'am, sai ya ce tawaqqada, Shajara an karanta shi da siga guda biyu. Ana iya cewa bi fauqaniyati ay zujaja, ko ka ce tuqadu, ko ka ce tawaqqada. Wato fitilan nan ta huru shajaratin mubaraka, daga wata itaciya mai albarka, zaituna, ita ce iccen zaitun, la sharqiyatin wala gharbiya, ita ba gabas take ba, ba kuma yamma ba, ai bal bainahuma, tana tsakanin gabaci da yammaci. Fala yatamakkanu minha harrun wala bardun, ita ba ta da zafi, ba ta da sanyi, madarrin, kuma ba ta da abin da yake cutarwa. Ya kadu zaituha yadi'u, haskenta ya kusata ya ƙara haskakawa, walau lan tamsashu narun, ko da wuta bata shafe shi ba, lissafa'ihi, saboda tsarkinsa. Nurun ala nur, haske bisa haske, bin nari wa nurullah, ga haske nata ga kuma hasken Allah. Ai hudahu lil mu'mini nurun ala nuril iman, ma'ana haske bisa ga hasken imani. Yahdillahu li nurihi man yasha, Allah yana shiryar da musulunci ko hasken musulunci ga wanda ya so. Allah ka shirya da mu, Allah ka ƙara shirya da mu. Wa yadribu Allahu al-amsala, Allah yana ta buga misali, yana bayyanar da misalai, linnas, ga mutane, taqriban li afhamihim, abinda zai kusa da fahimtar da hankalinsu, li ya'tabiru, saboda su yi lura da shi, fa yu'minu, kuma su yi imani. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkan komi. Shine wa minhu darbul amsal, a ciki akwai buga misalai, irin waɗannan misalan kenan. Wannan aya, aya ce da ta tattaro abubuwa. Malamai sun yi rubutu ma na littafi akan wannan aya. Akwai wani mutum a Saudiya, wani gurgu ne, ina ga bai daɗe da rasuwa ba, wanda ake turo shi saman keken guragu. Ya yi rubuce-rubuce ƙwarai da gaske, ya yi rubuce-rubuce. To ya yi wani littafi kacokar na sira ne, sai kawo wannan, domin ita ayan Ƙur'ani akan kawo ma'anoninta da yawa. Aya ɗaya tana iya ɗaukan ma'ana sama da 100. Laha ma'anin ka maujil bahari fi madadin wa fauqa jauharihi fil husni wal qiyami. In tatluha khifatan min harri nari lada adafa'ata harra lada min wurdiha shabim, ka annahu al hawdu tabyadu al wujuhu bihi min al usati wa qad ja'uhu kal humami. Alqur'ani wato abu ne mai haske da Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Kaga anan Allahu kama an kawo shi muftada, ai Allah shine hasken sammai da ƙasai. Huna anan abin da ake nufi Allahu nuru samawati wal ard, sai aka ce masalu nurihi ka mishkat. Kaga al mishkat iktalafa fi hadha lafza, malaman tafsiri sun dan samu saɓani a cikin wannan lafzi mishkat. Ƙila arabiya, wasu ka ce kalmar larabci ne, wa ƙila habashiya, wasu ka ce Hausa ne. Ma'aribatan, kawai sai dai aka mai da shi larabci ko kuma aka yi li'irabinsa. Fi zujajatin wahidun zujjat, kalmar habashiya, akasarin malamai suna ganin kalmar Habasha ma'ana kalmar Hausa, kamar shi irin suna Jashi shine sarkin Habasha a wancan lokacin. Sai aka ce duk kaga Bahaushe daga Habasha ya fito, saboda shi Bahaushe bai iya ɗaure ba, a madadin ya ce Bahabashe sai ce Bahaushe. Wannan shine al'asalu na luga ɗin kalma. Kamar su asalin Hausawa mutanen ƙasar Habasha ne, daga can ne aka yi intikali, aka shigo Mali, aka shigo su Nijar, aka shigo nan Najeriya, aka tsallaka su Benin, har tafiya ta kai inda Allah ɗaya san iyakansu. Wannan kuma al'amari ne na Ubangiji, saboda shi in Allah ya so ya raya abu, shikenan sai ga abu ya tabbata. Misali, in muka ɗauki harshen Hausa, harshen Hausa, kaga Hausa yare ne mai zaman kansa ne. Mu ɗauki har Filatanci, da ka isko yare ne da kullun ja baya yake, kullum ana tasowa abubuwa suna ƙara ja da baya, abubuwa suna ta kuccewa. To Hausa Allah ya mata albarka ƙwarai da gaske, kuma yare ne mai tafiya sosai. A yau masu jin harshen Hausa a duniya suna da yawan gaske ƙwarai. To kaga ala ayyatu hal, kowane ma irin hali, za ka ga cewa yare ne da ake arowa daga wasu ɓangarora. Malamai sun tattauna, shin Ƙur'ani gaba ɗaya larabci ne, ko dai akwai wasu yarurruka da ke iya kutsawa ciki? Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce gaba ɗaya Ƙur'ani larabci ne, don Allah ce ƙur'anan arabiya, Ƙur'ani harshen larabci gaida zai iwace, babu wani kauce-kauce a ciki, babu wani kauce-kauce, Ƙur'ani gaba ɗaya larabci ne. Kenan a nan dole mu yi ƙoƙari mu iya larabci, domin iya larabci wani nau'i ne cikin addinin musulunci. Ba wannan larabci da ake gargaliya ba, a'a, larabci na harshe wancan wanda yake ɗauke da nahawu da lugha da sauransu.
Da ka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi irin ashirul jahili. Akwai waƙoƙi na jahiliya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabe su, kuma a cikinsu ake fahimtar Larabci, domin waɗanda suka rubuta littattafan nan su ake ce musu al'arabul ariba. Su ne Larabawan asali, su ne su Imra'ul Qaisi, su Nabiga, su Zuhairu, su Antaru da sauransu. Waɗannan su ne ash-shu'ara'ul jahili, mawaƙan jahiliya. Waɗannan su kuma sun gadi harshen Larabci ne daga Yaharibu ko Ya'aribu ɗan Ƙahaɗan. Ya'aribu ɗan Ƙahaɗan mutumin ƙasar Yaman ne, shine uban Larabawa a wancan lokaci. Sai ana intisabin su Ƙahaɗan, kama a ce wataƙila intisabi ne zuwa ga gari ko ƙabila. To sun gaji Larabci daga can. To waɗannan Larabawan su ake ce da su al'arabul ariba. Sanin waɗannan littattafai na lughat yana taimaka ma ɗalibin ilimi ya yi tabahuri a cikin iliminsa. Misali, da aka ga anan ƙasanmu malamanmu suna kulawa da tun daga zuhudu ɗan biyar, an fi kula da shi fiye da ɗan 10, saboda shi kuma wata matsala ce take faruwa nan ƙasanmu, abinda Laraba suke ce alƙurbu hijabun. Yanzu kaga zuhudu ɗan 10 shi fa ya kunshe ɗan biyar ɗin gaba ɗaya har ya ƙara gaba. Amma an maka maganan zuhudu ɗan biyar sai a ce ai ɗan 10 kai, sai a ce ɗan 10 ai wani mutumin Zariya ne ya rubuta shi. Kuma an kasa fahimta, to ko mutumin Zariya ya rubuta shi ai akwai ilimi a ciki. Baka kama kuskure a cikin ma'aunin waƙan ba, to me zai hana mu karanta shi gaba ɗaya? To wannan ƙasar mu an jarabe ta da irin wannan. Abin mamaki, kaga ɗalibin ilimi yana karatu amma wai bai iya kafa dalili da malaminsa, yana sai dai ya ɗauko wani mutum can gefe, saboda gani yake in yana kiran sunan malaminsa kamar ya ɗaukaka malamin ne, wanda kuma wajibinsa shine reference na farko da zaka fara yi malaminka, domin shine sila na har ka waye ka buɗe ka fara sanin me ake ce ma al'ilmu. Innamal ilmu bitta'allum. Dole ne mu fahimci haka. Malaminka shine na farko. Duk wani dalili da zaka kafa, to bai kamata ka ɗauko wani a gefe ga naka a gabanka ba, sai dai ka fara da shi ya zama shine ibtida'an, shine bugu na farko da zaka fara da shi. Amma min al'asafi shadid, sai ka rantse da Allah kasan nan bamu da malamai. Yadda ake kafa dalili da wasu malamai mu'assirai waɗanda ma suna raye a nan ƙasanmu, wallahi ba a kafa dalili su ɗan Fodiyo haka. Yanzu misali ka ɗauko irin su Shak Nasiruddin Albani, irin su Usaimin, irin su Bin Baz, irin su Fauzan da sauransu. Wallahi abin mamaki, su Shehu Ɗan Fodiyo ba maganan su ake ba. A yanzu haka halin da muke ciki haliyan a cikin garin Sokoto akwai malaman da sun fi waɗannan karatu wallahi. A yanzu haka a duniyan ilimin hadisin sun musu fintin kau. To amma ka san shi abu na farko, wasu akwai ƙasashen da ke cicciɓa mutane. Munan Najeriya kamar ba a sa ta ma cikin wata ƙasa mai addini ba kwata-kwata. Don haka a Najeriya ba ruwansu da kowane irin addini, kawai su dai abinda suke kula kawai constitution a kula da shi. E, kowane addini za a ba shi gwargwadon kulawansa da ya dace. To kaga su ƙasar Saudiya ƙasa ce da dama akan turban musulunci aka kafa ta, kuma dole ne su cicciɓo malamai tunda ta zama kamar asima ce ta duniya, dole ya zama mahaɗa. Dalilin haka sai su samu malamai waɗanda su ne za su zinki ba da fatawa da shawarwari da sauransu. Misali in ka ɗauki irin Jami'atul Islam, irin Shak bin Baz shine sila, shine mu'assasin Jami'atul Islam. Shi ya ba da shawara a kafa jami'an, kuma aka kafa jami'an nan, kuma aka gayyato malamai a farkon lokaci, ibtida'il am. Farkon lokaci ba a kula da malami yana da certificate ko bai da shi ba. Haka kawai aka gayyato malaman duniya, kowa ya zo ya ba da gudunmawansa. A lokacin jami'an ta ɗauki bijiman malamai. Daga baya sai al'amura suka shigo na zamananci da kuma al'amura dai daban-daban, Allah ya sawaka, sai aka ce sai mai takarda. To daga na abubuwa suka fara canzawa, waɗancan manyan malamai kowa ya ja jikinsa ya koma ya je ci gaba da shayar da al'ummansa. Wanda za kamar da malai yake ce mana, masallacin Makka da na Madina malamai sukan tashi su yi wa'azi, amma sai malamin da ya isa a duniya yana iya amsa fatawa a kowace mazhaba kamar mazhaban da yake ciki. A lokacin al'amura suna tafiya daidai wa daida. To amma a yanzu sai ya zamo laisal amru kazalik. Kaga wannan tilkal ayyamu ne nudawiluha bainan nas. Allah yakan kawo canje canje a lokaci. Na'am, an fahimta. Ita wannan aya jama'a, aya ce mai albarka, aya ce mai falala. Idan mutum yana kasuwanci sai al'amuransa suka tsaya cik, to ya ɗauki lazimin wannan aya kafa 70 70.
Ka ɗauke ta kwana 9, ka ga abin da Allah zai maka. Allah, hasken nan da ka ji Allah ya faɗa, wallahi sai ya sauka a kanka. Kwana 9 kawai, kafa 70 70, kullum ka yi 70, sai ka yi addu'a ka shafa. In Allah ya yarda, za ka ga mamaki cikin wannan aya. Aya ce mai ban mamaki game da abin da ya shafi kasuwanci. Hakanan kuma wannan aya, aya ce mai ban mamaki game da mai nauyin ƙwaƙwalwa. A ce an yi karatu, an yi karatu, bai ganewa. To rubuta wannan ayan ka gani, rubuta ta alal akalla kafa bakwai bakwai, kai sati ɗaya rak, sati ɗaya rak, ka samu ruwan Zamzam kana wankewa. Insha Allahu ta'ala, komi nauyin kwakwalwanka sai ka ji Allah ya buɗa maka basira. An fahimta? Don haka ina fatan za a jarraba a gani, dan da jarrabawa jirgin sama ya tashi. Idan aka riƙe wuta, to za a ga abin da ake buƙata a ciki. Ana iya rubuta ma ƙananan yara su ma su sha, don fatan su samu basira da gane al'amura. Allah ya buɗa mana basira, Allah ya buɗa mana basira. Wannan aya, akwai malaman da suka fassara ta cewa Allahu nuru samawati wal ardi masalu nurihi kamishkatin, suka ce ai Annabi Muhammadu ne. Da aka ga sun yi wani symbol, sun yi wani hoto, sai ce shajaratul anbiya, tushen annabta. Sai suka kawo Annabi Ibrahim, sai suka kawo furu na annabawan da suka fito a cikin wannan tsatso. Saboda shi Annabi Ibrahim, Allah ya mai baiwa ƙwarai da gaske. Tun daga zamaninsa ya roki Allah, waton ahlan wa sahlan, masha Allah, sannun kwaza, sannun kwaza, masha Allah. Annabi Ibrahim alaihi salam ya roki Allah ya sa duk wani annabin da za a yi daga zamaninsa har a busa ƙaho ya zamo cikin tsatsonsa yake, kuma Allah maɗaukin sarki ya karɓa masa. Da haka lokacin da ya gama gina ɗakin Ka'aba, ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce: "Rabbi ja'al hadhal baladi."
رب اجعل هذا البلد آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار.
ربنا
وبئس المصير.
Na'am, masha Allah. Sai ka karanta rabbana wa ba'ath fihim rasula.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم ما لم تكونوا تعلمون.
ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العليم الحكيم. To wannan aya, wato waɗannan ayoyi guda biyu suna nuna mana muhimmancin garin Makka. Annabi Ibrahim alaihi salam shine mu'assasin garin kafin bayan al'ummomi da yawa sun abin nan. Tarihi ya nuna mana tun daga Annabi Adam har kan Annabi Muhammadu sallallahu babu annabin da bai je garin Makka ba, babu shi. Garin Makka gari ne mai tarihi. Don haka nan cikin ɗakin Ka'aba, nan cikin masallacin harma, a cikinsa tarihi ya nuna akwai kabarin annabawa 313 a kabarburan annabawa cikin wannan masallacin kaɗai. A masallacin Haifu na Mina, fi masjidi Haifin qabru 60 nabiyyan, rawahu al-Bazzar wa rijaluhu thiqatun. Akwai kabarin annabi 60 a masallacin Haifu Mina. Kaga masallaci ne mai albarka ƙwarai da gasken gaske. Sa'an nan wannan masallaci na Makka ya girmi masallacin Kudus da shekara 40. Ma'ana bayan an gina masallacin Makka da shekara 40 sai aka gina masallacin Kudus. To tarihin zai ba mu huska biyu. Shin shi ba masallacin Kudus mala'iku suka gina shi ko dai annabawa ne? In mun ɗauki al'ahadul qadim, za mu tabbatar cewa shi ma mala'ikun ne suka gina shi, domin al'asal masallacin Kaba ko ɗakin Ka'aba an gina shi ne akan ruwa. Haka malamai masana suka ce an gina Kaba akan ruwa. Wannan ruwa da aka gina shi, sai da masallacin ya shekara 2000 sa'an nan aka halicci ƙasa. Masallacin yana kan ruwa, sai da ya shekara 2000 a gine haka, sai Allah ya halicci ƙasa. To bayan an gina ɗakin Ka'aba da shekara 40 sai aka gina masallacin Kudus. To a nan in muka ɗauki waton lokaci takaitacce, sai mu ce to bayan wucewar ruwan dufa kenan Da aka gina ɗakin Ka'aba, sai aka dawo aka gina masallacin Ƙudus. Wannan tarihi yana ɗauka, yana tarihinsa yana da huska guda biyu. To amma shi wannan ɗakin na Ka'aba, farko wanda suka gina shi mala'ikun Allah. Bayan mala'iku sun gina shi, sa'an nan shi ma Annabi Adam ya gina ɗakin da hannunsa. Sa'an nan Annabi Shisa ya gina masallacin da hannunsa. Haka dai aka yi ta kan gina shi, wanda masallaci ne wanda ya sha gwagwarmaya, ko ɗaki ne kai ya sha gwagwarmaya ɗakin Ka'aba. Kaga ɗakin Ka'aba bai kai girman masallacin nan ba ko alama. To amma wannan ɗakin shine alƙiblan duniya gaba ɗaya. An roshe shi, an sake ginawa, an roshe shi, an sake ginawa har sau 10. Yanzu saura guda ɗaya ya rage, shi muke jira, daga shi sai a busa ƙaho. Saura ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mana yaƙi ne zai taso daga Gabas ta Tsakiya. In wannan yaƙin ya taso, zai ruguje ɗakin. Da ya ruguje ɗaki, aka ɗauke dutsen Kaba, da aka ɗauki dutsen Hajarul Aswad, shikenan kuma a musulmi ba su da alƙibla, ba inda zaka kalla kai sallah. Shine zaka ji can mai Muktasar yana cewa ka an nuqilat, sai ce nas'alullah salamata wal afiya, muna roƙon Allah aminci da ƙoshin lafiya. Musiba ce babba tana nan tana shirin tunkaro, bata zo ba tukunna. To amma wannan ɗakin ɗaki ne da ya sha gwagwarmaya. Bana baitu rabbul arshi ashrun fa khudhuma mala'ikatillahi ko mala'ikatullahi alkiramu wa Adamu wa Shisan wa Ibrahima thumma Amaliku Qusayyun Quraishun qabla hadaini Jurhumi wa Abdul Ilahi bin al-Jubair bina kaza bina'un li Hajjajin wa hadha mutammam. Wannan shine ƙarshen ginin da aka yi na Hajjaju ibn Yusuf Saqafi, wanda Sapak ne, mutum ne mai kashe mutane da yawa. To shine ya sake gina wannan ɗaki. Daga shi kuma har yanzu ba a sake gina ɗakin ba. Abin da ya rage na ƙarshe, roshewa guda ya rage. Shine zaka ga lokacin da aka yi corona ba a yi aikin hajji ba shekara 2. Zaka ji malamai da yawa suna cewa tun da aka gina ɗakin ba a taɓa samun wannan matsala ba. Kaga wannan imma dai ɗayan biyu, imma dai ba a karanta tarihi, imma kuma ba a sani ba, ko kuma mu ce duk biyu ɗin, ba a sani ba kuma ba a karanta ba. Amma ɗakin ai ya sha samun bala'o'a, wannan ɗakin na Kaba. Bari mu ɗauki bayan hijira da shekara 400, ko mu ce da shekara 280, ai an yi sarki Hamdanullahi Alƙurmudi. Hamdanullahi Alƙurmudi ana cikin aikin hajji, sarki ne mai ƙarfi, kawai malam ya tunkaro da yaƙi da bataliya. Da ya zo sai ya ruguje ɗakin Ka'aba gaba ɗaya. Da ya ruguje ɗakin Ka'aba, ya kakkashe mutane. An ce waɗanda suka tsira, wanda suka fito aikin hajji, waɗanda suka tsira, abinda tarihi ya ce bai wuce mutum 10 ba, duk aka kashe su. Kuma ya ɗauki Hajarul Aswadi, sai da aka shekara 20 babu ɗakin aure, kuma ba wanda ya isa ya dawo ya aikin hajji ko umra, saboda kowa tsoron yake kamar ga yaƙin nan zai ɗauke shi. Wannan waƙen fa an yi ta. Sa'an nan kuma bayan wuce wannan waƙen an yi waƙa'iku da yawa, an yi waƙa'iku da yawa. Misali, ka ɗauki kabarin Manzon Allah, shi ma ya samu kansa cikin wannan gwagwarmaya. Amma gwagwarmaya ta ƙarshe, akwai wani sarki da aka yi a abin nan a Turkiya. Sarki ne mai ƙarfin mulki. Kasan ita Turkiya ta yi Masaudiya mulkin mallaka, ita Turkiya. Wannan sarkin na Allah ne, kuma ga shi da ƙarfi, lokacin kaf duniya shakkunsa ake. Ya kwanta bacci da daddare, sai ya ga Manzon Allah sallallahu. Sai Manzon Allah ya ce, "Wani, ka tashi ka kare ni a cikin kabari na." Hankalinsa ya tashi. Da ya tashi bai gaya ma kowa ba. Ya sake kwanta, Annabi ya ce, "Ka tashi ka kare ni." Ya sake kwanta, Annabi ya ce, "Ka tashi ka kare ni." Sai ya ɗauki bataliya, ya ɗauki soja sama da 12,000, sai ya ce a tafi Makka. Yana zuwa Makka ya wuce Madina. Yana zuwa Madina sai ce akwai fa abin da yake faruwa. Ya biye biye bi, bai ga komi ba. Sarki ne mai arziki. Sai ce to yana son mutanen Madina kaf su taru a wajen gari, kar a bar kowa cikin gari. Dan Manzon Allah ya nuna masa, ya ce akwai wasu mutane guda biyu suna nan suna ginan rami ta ƙasa, suna son su kai kabarin Manzon Allah su ɗauke shi daga wurin. Inna lillahi wa inna ilaihi. An ce lokaci guda sai a ga sama gaba ɗaya ta yi duhu, kuma sai ta sake tsayawa cik. Abubuwa suka yi ta sassauyawa, amma babu wanda ya gane me ake ciki. To abin mamaki, shi wannan sarkin sai Manzo Allah ya nuna masa huskokin mutane a cikin baccinsa. Ana nan, me ya faru? Da ya zo sai ya ce mutanen Madina kaf A fito wajen gari a zo, zai ba da wani alheri. Aka zo ana bayarwa, yana kallon huskokinsu gaba ɗaya. Sai ce, shin duk Madina an fito? Aka ce an fito. Ya ce, a gaya mun gaskiya. Aka ce wallahi ba wanda bai fito ba, duk mutanen nan kowa. Sai aka ce amma fa akwai wasu baki su biyu, su kan suna can, gidansu yana kusa da haramin Madina, kusa da kabarin Annabi gidansu yake. Sai ce aje a zo mun da su. Ana zuwa da su, ya ce waɗannan ne. Yana ganin huskansu ya gane su. Sai ke tambayan su me suka zo yi? Ce a su ba abin da suka zo kaza kaza. Ya ce a mu tahi masaukin ku. Ai malam, da aka shiga gidan da suka kama, ana zuwa sai aka ga tarin ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ashe wai rami suka tona, suna ta gina ta ƙasa, suna ta gina ta ƙasa, saura kiris su kai ga jikin ma'aiki, saura kiris zai rage su kai ga jikin Annabi. Wai azon sun zo ne, in sun kai ga jikin Annabi za su ɗauke shi daga wurin su tafi da shi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Malam, ɗaya biyu sai ka ga sama ta jirkiɗe gaba ɗaya, ta koma kamar wani jan ƙarfe da aka fitar cikin makera, ta koma baƙi ƙirim, ta koma yelo, ta ko aka dai rasa gani, kamar alkiyama fa za ta tashi. Me ke faruwa ne? Ai sarkin nan ya ce a tahi masauki. Ana zuwa ya ga rami, aka ci gaba da birami, sai aka ga saura ƙiri su kai ga jikin Annabi. Inna lillahi wa inna. To shine ya ce a riƙe mai su. Aka riƙe mai su kam. Sarkin nan sai ya sa a yi ginan rami. Aka shiga nan ɗakin da Annabi yake ciki, aka yi ginan rami ta ƙasa ya fi kamu 80. Gina fa malam, gina mai tsananin zurfi. Aka yi gina, aka yi gina can. Sai ce to a ɗauko baƙin ƙarfe da jan ƙarfe, da shi za a yi gini. Yadda ka san an yi katangan Yajuju wa Majuju, haka malam aka zuba kankari, aka ɗauko narkakken ƙarfe ana zubawa, yadda duk bala'in na'ura wallahi ba ta iya fasa shi wallahi. Haka ya ɗauko ginin nan, sai da ya fito da shi har waje. Da ya fito da shi har waje sai ya gyara shi. Yana gyara shi aka sake rufe wajen. To har yanzu wajen yana nan kamar da yake. Kai, wato malam, addinin Musulunci Allah ne fa yake da nufin sai ya kawo yau. Amma kamar yadda Allah ya ce wala yazaluna.
ولا يزالون مختلفين.
Wala yazaluna yuqatilunakum hatta
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. ومن يرتدد عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
A'adana Allah wa ajarana. Na'am, Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u. Ba za su gushe ba suna yaƙan ku sai sun raba ku da wannan addini muddin suka samu iko. Kana ganin sun bar yaƙin ne? Wallahi suna yi. Kana nufin sun haƙura? Wallahi ba su haƙura ba. Abin da yake faruwa a garin Kaduna, wannan duk yana daga cikin yaƙin. Wannan mako da ya shigo, kowa ya san irin abin da ya faru na jefa ma bayin Allah bom. Wannan aiki da aka yi, ko ba musulmi ba ne, dole ka yi alhinin abin. Kuma wannan abu da aka yi, kai ka san tsararren abu ne, ba wani kuskure a ciki. In kuskure ne, me yasa ba a taɓa kai ma coci hari ba? Ba a taɓa kai ma taron Kiristoci hari ba ko da gangan. Amma fa wannan harin ba fa shine na farko ba jama'a, ba fa shine na farko ba. Musulmi sun fa shiga cikin rafkana da gafala. Ya wajaba gare mu gaba ɗai, wallahi kowa ya tashi tsaye, kamar yadda Allah ya ce wa a'iddu lahum.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce wa a'iddu lahum mastada'atum min quwwa. Ku yi tanadi Gwargwadon iyawanku na ƙarfi, alƙuwa. Nan za ka ji Abdullahi bin Abbas yana cewa alƙuwa ana nufin na harbi da kuma tanadi na makaman faɗa. Haba jama'a, cin kashin da ake yi musulmi a Najeriya ya wuce hankali da tunani. Don Allah ku diba ku ga abin da yake faruwa cikin wannan jiha. Gari ne fa gaba ɗaya za a isko shi, ba su ci ba, ba su sha ba, a aza musu haraji da jangali, ko ku biya ko a zo muku da bataliya a ruguje ku. A'a, shin ku mutanen garin me kuke ciki ne da ba za ku tashi ba? Ran nan guda ne kawai a fito da wannan harajin, ba ku yin shiri kuma. Wannan ƙasa dama an ɗora ta ne akan jihadi, kamar yadda kowa ya san kakanninmu masu jihadi ne. Kuna jiya da Shehu Abdullahi cikin Tazayyinul Waraqat yake magana. Abin fa jama'a, bakin cikin da ake ciki, wallahi tallahi da wannan abu ya faru kanka gwamma ka mutu. A ce a zo gabanka a yi lalata da matanka, gabanka a yi lalata da ɗiyanka, to me ya rage maka kuma? Me za ka yi da rayuwa bayan wannan? Ba abin da za ka yi da rayuwa. Jama'a, wallahi tashin hankalin ya yawa. Kuma abin bakin ciki da ban al'ajabi shine gaba ɗaya an rafkana daga wannan. Tsoro ake ji, me ake gudun ya faru? Kuɗi ake nema daga hukuma ko menene? Yana daga cikin asafu shadid, inda mutum 10 nan cikin mu za su je su ga mai girma gwamna, ba wanda zai mai magana akan tsaro, babu shi. Kowa yar buƙata ta kawai zai kutso da ita dan fatan ya samu abin da ya samu. To jama'a, ko ka samu dawama za ka yi da shi? Ba dawama za ka yi da shi ba. Wannan matsala jama'a, abin da nake so mu lura da shi, aloba ce fa, aloba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana za a yi haka. Ya ce za a wayi gari mutum yana zaune a zo a kashe shi, shi wanda ya kashe bai san dan me ya kashe ba, shi ma wanda aka kashe bai san me yayi aka kashe shi ba. Wallahi sai da annabi ya gaya mana wannan. Jama'a, yanzu lokaci yayi ko bai yi ba? Lokaci yayi. Baka san me zaka ce ba, haka kawai sai a zo a far maka. Yanzu ku diba ku ga abin da ya faru ga waɗannan masu maulidi. Yanzu ina za a tambaye ka, to laifin me suka yi? Kaga ba mu iya kawo abin ma tunani. Shin wai dama Najeriya tana da irin wannan jirgin? Dama tana da shi? Dama Najeriya ta iya jefa bom ma 'yan ta'adda? To me yasa har yanzu ba a kai ƙarshen matsalan ba? Wannan dole akwai question mark akan wannan magana, ƙwarai da gaske. In dai da gaske ake yi, to me yasa ba za a kai ƙarshen wannan matsalan ba ne wai? Kuma wallahi jama'a, wannan matsalan ba a ɗauro shirin kawo ƙarshen ta ba har gobe. Illa iyaka shawara guda muke ba al'umma, mu tashi tsaye da addu'a, mu tashi tsaye da addu'a. Amma al'amarin ya fi ƙarfin duk tunanin da kake ciki. Saboda in kun kalli ita gwamnati, mu ɗauki gwamnatin mu ta Zamfara, ita ma faɗan ya mata yawa. Da me za ta ji? Al'amarin ya mata yawa. Da me za ta ji? Ta ji da nan ne ko ta ji da nan ko ta ji da nan ko ta ji da nan? Kaga wannan musiba ce babba. Kuna jin abubuwan da suke faruwa cikin wannan gari, wanda wajibi ne sai an tashi tsaye. Muna yaba ma hukumar Hizba bisa ga ƙarfafa su da aka yi. Allah ya sa kuma wannan aiki, kamar da shi Malam Hassan Gusau yake jagoranci, Allah ya sa su yi abin da ya kamata, don sun ce za su yi ƙoƙari ba sani ba sabo. To Allah ya ba su iko su yi wannan abubuwa don a samu maslaha a cikin wannan ƙasa. Saboda musiban da muke ciki malam, bala'in ya yawa, bala'i ya yawa. Kana ji akan haƙƙinka za a buge ka kuma a hana ka kuka. Yanzu waɗannan da aka kai ma wannan harin na bom, in ka kalle su, ba su ma san akwai gwamnati a Najeriya ba, su ma sani ba su, saboda tsaban wahala da ake ciki. Abin da suka ci fa suke nema, amma kuma sai ga wannan aloba ta zo ta faru. Kaga al'amari dai sai addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi. Mun yi imani mu musulmai ne, babu wanda zai wuce kwanakin da Allah ya ɗiba masa, babu wanda zai wuce wannan. Amma dole in matsala ta faru, to a tsaya a bincika kuma a ga an ɗauki mataki a zahiri. Don me? Don fatan abin ya wuce. Amma za ka yi mamaki in irin wannan abu ya faru, manyan mu baka jin maganan kowa a ciki, ma'ana masu iya yin abin, kowa sai ya ja bakinsa ya shiru. Saboda me? Saboda yana tsoron watakila ɗan abin da yake samu ga gwamnati a rufe masa baki, sai to ai shi ma sukan mu yake. Wannan shine kaɗai. To yanzu da Allah in muka kalli wannan, sai mu ga mutanen nan fa da ake cewa masu faɗa aji a ƙasan nan, wallahi ba su ba, ko tattaɓa kunnen su har abada ba za su yi talauci ba. Amma duk da haka, Ibnu Adam ma yamla'u badanu ibnu Adam illa turab, babu abin da zai cika cikin ɗan adam sai kabari kaɗai.
Saboda kowa abin da yake kallo, ɗan abin da yake samu a dace abin shine babban abin da muke kallo. To anan Allah da kansa bai rufe sai ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. A yanzu kuwan mu anan shine mu nemi ilimi jama'a. Wallahi mu nemi ilimi jama'a. Duk taron da zamu yi in babu ilimi, wallahi taron tsintsiya ne ba shara, gayyan tsiya ne. Amma in muka yi ilimi, wallahi addinin nan sai ya kai inda baka tsammani ya kai. Kuma yanzu suna jin bakin cikin karatu da ake yi, don su ba shi suka so ba. Abin da ake so kawai a ga musulmi ba ruwansa, ya kama baki ne, daga shi sai carbi, a shiga masallaci a yi zikiri a fito, ce alhamdulillah, waɗannan ba ruwansu, ba kaza ba kaza. A'a, tashi malam kai ilimi. A ɗi'u wa jiddu wala takasalu wa antum ila rabbikum turja'una wala takasalu fahiyalul wala qalilun min al-layli ma yahja'un. Dole ne jama'a, idan ka rayu babu ilimi, to da kai da matacce duk ɗaya kuke. Wallahi gaskiya ne. Aljahiluna famauta qabla maitihimu wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Masu ilimi ko sun mutu a raye suke, amma jahili ko ya rayu matacce ne. Kuma wannan magana gaskiya ne. Kaga dole ne a nan jama'a mu tashi tsaye mu nemi ilimi. Ilimin nan jama'a da za mu nema ba fa ilimi guda ba. Mu nemi ilimin addini da ilimin zamani, ya zama ko ina aka taɓa musulmi a je yana da ta cewa akai. Sa'an nan bayan mun yi ilimi kuma, kowa ya dage ya nemi sana'ar yi. Kowa ya nemi sana'a. Yanzu sanadiyar rashin sana'a, masu ilimin namu gaba ɗaya basiransu ta daƙile. Ka shiga ofis kana gudun kai aiki da ilimin ka, gwamnati ta taka maka burki, shikenan. Kaga da kai da babu shikenan. Wa idza ma katamtal uluma usita hatta la tura ghairu jahilin wa balidi, thumma uljimta fil qiyamati naran wa talahabta min azabin shadidi. Don haka in kana da ilimi kuma kai shiru, baka ɗabbaka iliminka ba, baka watsa iliminka ba, to da kai da jahili fa duk ɗaya kuke, duk ɗaya kuke. Jama'a, mu tashi tsaye mu yi ilimi. Wallahi ba abin kunya bane duk girman ka je a rubuta maka alifun ba'un ta'u. Wallahi ba abin kunya bane. Dalili, wannan ilimin na addini don shi fa Allah ya halicce ka. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mini. Shin bautan nan na Allah kana yin sa? In kuma kana yadda Allah ya ce ai haka kake yi, ko yadda zuciyanka ta tsara maka? Ka yadda in dai tela ne sai ka ji an koya maka ɗinki. Ka yadda direba bai sayan mota sai ya ji an koya mai tuƙi. Ka yadda duk aikin da za a yi sai an koya ma mutum. Shin wannan addini kana da wanda ya koya maka shi, koko da ƙarfi kawai kake yin sa? A'a, yana yin addini ne kamar ra'aitan nasa ya fa'alu, kamar yadda ya ga mutane suna yi shi ma zai yi hakan. To wannan ba ƙaramin kuskure bane a rayuwar ɗan adam. Dole ne jama'a mu tashi tsaye, mu zabura, mu je mu nemo ilimi. Wallahi lokaci bai kore ba. In muka rayu babu ilimi, to wallahi shikenan kuma komi ya lalace mana. An gane? Wa man ramahu ramal ma'ariba kulliha wa man hadhahu qad hadha kullal matalibi. Huwa dhurratu shamma'u tahmiman iltaja ilaiha wa yamshi aminan fin nawaibi. Wallahi dole jama'a mu nemi ilimi. Wannan taron da ake ta yi, za a yi taron wa'azin ƙasa, taron kaza, a'a, a ita hukuma ta fi son haka nan, Yahuda sun fi son haka nan. A'a, da wannan tare taren malam, ɗau littafi ka tafi makaranta, ka je ka buga ka buga. Wa zawul basair fil hayati wa in fanaw wal gumru mafqudun wa in lam yufkadi. In ka nema ilimi, wallahi ko ka mutu baka mutu ba. Yanzu mu ɗauki su Sheikh Usman bin Fodiyo, taghammadahu Allahu bi rahmati. Kana ga da kuɗi suka tsaya suka tara da siyasan duniya, da yanzu zaka san sunan su ma? Wallahi da ku sanin su ba kai. Amma da suka yi ilimi, suka karantar da ilimi, sunan su ba zai mace ba har alkiyama. Kullum sai an tuna da su, sai an tuna da su Mujaddiduddin, sai an tuna da kaninsa Wazirin Gwandu Shehu Abdullah, sai an tuna da ɗansa Sarki Musulmi Muhammadu Bello. Waɗannan da ɗalibansu da suka taimaka musu wajen gwagwarmaya na tabbatar da addini. Addini fa jama'a bai tabbatuwa sai da ilimi.
Don haka wallahi jama'a, mu tashi tsaye mu nemi ilimi, mu nemi ilimi, kar mu yi wasa. Malamanmu suna ta mutuwa, malamanmu suna ta mutuwa. Ran da duk muka bari malamanmu suka tafi, ba mu nemi ilimi ba, to sai dai ka koma lahafi ala fauti talafi lahafa ma kullu ma fata wa yufni yulfa. Ba kowane irin abu ya kuce zai dawo ba. Da yawa wani abu in ya kuce ba zai dawo ba. To wallahi mu tashi tsaye jama'a, muna da sauran lokaci, mu nemi ilimi, mu kankame wajen neman ilimi. Wannan zama da kuka ga muke yi, in ka mutu to baka da abin da zai maka amfani kamar wannan zama na karatu. An gane? Wahal man mata narju an narahu wa ma ba'da manuni min ijtima'i firaqun fasilun wa nawa shudunun wa hayhatal liqa ba'da alqina'i. Wanda duk ya mutu ba zai sake dawowa ba. Wanda duk ya mutu, wala yugunihi shay, wala yugunihi yawmun gairu dini walam tuhjibhu mu'saratul manali. Ranan abin da ba addini ba, wallahi sai ka yi nadama kansa. Ko me ka tara, wallahi sai ka dawo kai cizon yatsa a kansa. Amma zaman da kai na majalisul ilm, Allah ba zai maka hisabin wannan ba, sai zama tuwo na maina. Kuma yanzu babu abin da yake mana wahala da tsada irin ta karkarewa, mu cije, mu matse, mu daure, mu nemi ilimi, mu zauna a majalisu na ilimi. Ka zauna kawai a filin ilimi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, kar ka rubuta, kar ka karanta, kawai ana karatu kana saurari. Manzo Allah ya ce in kai awa 1 kafi wanda ya sallah raka'a 1000 a wurin Allah, kafi wanda ya raka'a 1000. Kwarai, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sakhara Allahu bihi tariqan ila aljanna. Wanda duk ya shiga hanyar neman ilimi, to Allah ya yi mai alkawarin zai sahale masa hanya har aljanna. Baka shiga duniyar ilimi Allah ya talauta ka, wallahi ba zai yi ba. A'a, da il makarima la tarhalli bughaytiha wa qa'ud fa innaka anta da'imul kasi. Kana shiga duniyar ilimi, Allah ya ce ba abincin duniya ba, har aljanna na sahale maka ita. Sai Allah ya buɗa maka. Mutane suna cikin bala'i da tsanani da tashin hankali, kai kuma sai a ga ba ma wannan lissafin kake ba, ba ma wannan lissafin kake ba. Wayamshi aminan fin nawa'ibi. Ana cikin musibu manya-manya, sai a ga kai kuma hankalinka kullum a kwance yake, baka tunanin komi sai yaya za ka yi kai kaza, ya za ka yi kai kaza. To ana so in za mu nemi abu, mu neme shi da gaskiya. Ana son duk abin da muka fuskanta, mu fuskance shi da gaskiya. Kada mu yi wasa, kar mu raba ɗaya biyu. A'a, mu nemi abin tsakaninmu da Allah. In muka yi haka, Allah ta'ala zai taimaka mana, Allah ta'ala zai mana muwafaka. Don haka kada mu yi wasa, lokaci bai ƙure ba, lokaci bai ƙure ba. Wancan sati muna karatu nan, sai lokaci ya ƙure. Sai nake ce ma alƙadi, gaskiya lokaci yana gudu yanzu, kuma ina jin takaicin wannan lokaci, abubuwa suna ta tafiya ga karatu bai samu. Sai ce a'a, a gode ma Allah. Haka alƙadi ya ce a gode ma Allah. Ya ce wannan da kake ganin ana ɗan yi yau da gobe, ya ce in an yi haƙuri abin zai taru kuma za a samu. Wallahi sai na ji wani ƙarfin gwiwa ya ƙara shigo ni. Kaga wannan an ƙarfafa maka bisa ga abin da kake nema. Ya ce wannan karatun da kaga ana yau da gobe, muddin aka dawwama akai ana yi, ya ce to wata rana abin zai taru. Ya ce babban matsala shine a ce ba ka yi. Wannan shine haɗari, kuma wannan gaskiya ne. Bai yiwuwa kana zuwa makaranta a ce baka ƙaruwa ba, zai taɓa yiwuwa ba. Wannan kuma ɗabi'a ce ma na karatun ilimi. An ce duk ran da ka zo makaranta, to sai ka ji wani abin da tun da kake baka taɓa ji ba. Wannan ƙa'ida ne. Kullum sai ka ƙaru da wani abu kullum. Don haka ilimi aiki ne da ya kamata mu riƙe, kuma shine shi'ar na annabawan Allah. Annabawan Allah suka ce al'ulama'u warasatul anbiya, li'anna al-anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman, innama warathu ilma, faman akhadha bi hazzihim akhadha bi hazzin wafir. Wanda ya riko da wannan, ya riko da rabo cikakke. Don haka jama'a, mu tashi tsaye mu nemi ilimi, mu tashi tsaye mu ba da ilimi, mu tashi tsaye mu yi aiki da ilimi, mu kuma kwatanta inda abin da Annabi yayi shi za mu lura da shi, abin da bai yi ba to mu bar ma shaidanu, mu bar batu, mu bar son zuciya abadan, mu kama zikirin Allah asiru da jaharu ikhwanu. In mun riƙe wannan, sai kaga Allah ya taimake mu.
Sai kaga Allah ya taimake mu. Bayan ka yi ilimi, ka tsaya akan ilimi. Kowa Abuja yake ta shiri ya ja ya tafi. Allah ka yadda ka zam kai ne Abuja ta. Idan na talauta a sanya tufa da motoci, to na san wadata a ranar kai ni makabarta. Allah ka yi mana wadata, Allah ka rufe asirinmu, Allah ka samu gama da duniya na lafiya. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka yi akan kuskure ko muna roƙo Allah madaukin sarki ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah, na'am.
Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, don Allah menene hukuncin musulmar da ta auri Kirista sannan kuma aka ɗaura auren a coci?"
Na'am. Me hukuncin musulman da ta auri Kirista kuma ka ɗaura auren a coci? To, abinda shari'a take cewa, shi aure mu'amala ce ba addini ba ne. Don haka Allah ya halatta musulmi ya auri Kirista, amma ba a halatta shi Kirista ya auri musulma ba. An yi ma Sayyid Qutb wannan tambaya cikin ƙasar Amerika a New York, wata lakca da ya ƙarshe ƙarshen rayuwarsa. Suka ce masa, me yasa aka yadda musulmi ya auri Kirista amma ba a yadda Kirista ya auri musulmi ba? Sai ya ce musu akwai dalili. Ya ce saboda shi musulmi ya yadda da Annabi Isa kuma ya yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko ya auri Kirista ba zai cutar da Annabi Isa ba. Amma shi Kirista bai yarda da Annabi Muhammadu ba, yana iya auren musulma ya ci gaba da zagin Annabi a gabanta, ya cutar da ita. Don haka Allah bai yarda da zalunci ba, sai ya raba wannan aure. An fahimci wannan? Wannan shine. To su kuma ahlul kitab, malamai suna ta tattauna shin akwai su ko babu su. To ai an ce rashin uwa yakan sa ai uwar ɗaki. Dole dai a yanzu waɗannan ahlul kitabi ɗin da muke tare da su, su za mu bari a matsayin ahlul kitabi. Ba za mu iya ƙago wasu ba mu ce sai an kai irin su Malam Bahira, sai an kai su kaza, sai an kai su kaza. Dole dai a haka za mu bar su mu abin nan. Ban sani ba, akar makallahu, ko za ka ƙara game da ahlul kitabi? Na'am. Na'am.
Ahlul kitab.
Na'am.
Mutanen Taurat da Injila.
Na'am.
Su ne ahlul kitab.
Na'am.
Ko kuma Zabura.
Na'am.
Su ne ahlul kitab. Idan muka diba, sai mu dibi mutanen Taurat. Ba mu da su na ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen.
Na'am.
Ko ƙasar Turai ka je ba a ganin su.
Waɗancan na asalin?
Da na asali ba da ba na asalin ba.
Na'am.
Saboda ita Taurat ɗin, su Yahudawa sun tabbatar da ta tsaya ne tsakanin su kawai.
To. Ba ta yi infisha'i ba haka?
Eh, da ƙa'idar Taurat iyaka nan ta tsaya ga Yahudawa kawai.
Na'am.
Don haka su Yahudawa nan shi da sa kaga idan yau aka cewa ba Yahude mai ilimi ne. Yahudu ba babu, ya san ilimi, ya san komi, ya san komi. Don haka ya yarda ya tsara addinai. Don haka Yahudawa suka tsara Yahudancinsu.
To.
Ba yadda za a kace na Afirka su baka addinin Yahudanci, su gwada ba da ake da shi.
Shi ne ake cewa in Kirista ya je can dariya suke mai.
Eh, sannan in ka tafi Ko Turawa suka je wajen su ba su Yahudanci.
Jerusalem. To.
Amma shi kaga Injil dalin ne.
Na'am.
Eh, wanda suke kula da Kiristanci.
Magadubi alaihim.
Eh, ba karatu suke ba.
Na'am.
Eh, sun ɗauka cewa sun saba ma ka'idar ita Injil ɗin.
Na'am. Su dai ahlul kitabi.
Eh, ahlul kitab.
Na'am.
Ga ƙa'idar Injil da Taurat ba wanda ta tsaya ne gare su kawai. Wancan na asali.
To malam, akwai su yanzu?
Amma yanzu dalilin da sa suka dalili fahimta da idan suka tsaye da addinin nan kaɗai a gare su, su Kiristoci, Turawa suka ja su. Kan diba Kiristanci ma kuma Rum za a ce.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Sannan sauran Turawa, Ingila da sauran Faransa da sauransu. Saboda su yaƙi duniya, su samu magoya baya a duniya, shi na sa suke raba Kiristanci ga duk kowace kabila.
Na'am.
Asali kamar siyasa ce suka bai da wannan Na Yawa, ba addini ba gare su.
Na'am. Ya tashi daga addini.
Su kuma da suke ba matsayin addini saboda jahilcin su ne.
Amma su ga ka'idar Turawa suna raba, suna mai da kai Kirista don ka zama masoyinsu, za ka taimaka musu ga bukatunsu na duniya.
To, ya kuma dai siyasan dai
Eh, siyasa ne, su garin siyasa ne. Asalin raba shi a ce a samu Kiristoci su shiga Kiristoci. Duk malaman Taurat da Injil sun tabbatar da wannan addini ya tsaya ne kawai ga
Ga siyasan su. Na'am.
Kaga su Yahudawa da yake su malamai ne, ba su yarda su ba kowace irin kabila ba Yahudanci.
Yahudanci, na'am.
Don har yanzu da kan shekarar nawa duk an Najeriya ba a cikin kan kawo bai Yahudi ba kawo shi.